نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرة من خلقه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau insha Allah za mu yi darasi na 37 a cikin littafin Ashifa bi ta'rifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam, wanda takaitacce ne da Professor Ahmad ibn Usman al-Mazyad yayi, kuma yana cikin silsila ta Mawsu'atu Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Littafin Ashifa na Alqadi Iyad an wallafa shi a karni na shida a tarihin musulunci, kuma shine littafi mafi kyau daga cikin littattafan da aka wallafa masu bayyana haƙoƙin annabin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akan bayin Allah, al'ummar musulmi. Yau muna daren Alhamis, 8 ga watan Zulqaida ko kuma alhamdulillah yau alhazanmu sun fara tashi daga jihohin Kabi da Abuja da ina kuma ina jin sun fara sauka birnin Madina. Muna roƙon Allah ɗauke sarki ya kai alhazanmu lafiya, ya dawo da su lafiya, ya ba su nasara aiki, ya kuma sa addu'o'in da za su yi Allah ya karɓa. Yau kenan daren 16 ga watan Mayu na shekara ta 2024, hijira kuma tana 1445. A karatun da ya gabata mun ji karamomi, ko ce wasu cikin karamomi da albarkatun Annabi Muhammad sallallahu alaihi ga abubuwan da ya taba, wanda taba su ya zama albarka a gare su, wanda har ya kai ma sahabbai suna amfani da abubuwan da jikin manzon Allah ya taba, kamar rigarsa ko zobensa ko makamancin wannan, domin a nemi waraka ga marar lafiya. Akwai abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi ma addu'a suka yi abki, suka yi albarka, mun ji su da yawa. Akwai wato tsakuwa da ya ɗiba ‘yan kaɗan ya watsa ma mushrikai a lokacin da suke dakon fitowarsa, kuma duk Allah ya jefa ta ga idanunsu, sannan kuma ya jefa musu bacci lokacin da zai yi hijira. Abu Huraira ya yi kokin mantuwa, Annabi sallallahu alaihi masa addu'a bai ƙara manta komai ba duniya, sai aka ɗauke masa mantuwa duka duka. Yana cikin dalilan samun hadisansa da yawa. Sannan Jarir ibn Abdullah in ya hau doki faɗuwa yake, in ya hau raƙumi faɗuwa yake, shi da ya hau dabba bai zama bisa dabba. Manzo Allah sai buge kirjinsa, daga ran nan ba a koma samun wani mahayi wanda ya hawa kamar Jarir. Duka albarkatu ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga cikin abin da suka inganta. To sannan mun ji wasu daga cikin abubuwan gaibi da Allah ya sanar da annabinsa. Asali shine Allah ya san gaibi, amma yana sanar da annabawansa abin da ya ga dama a ciki, kamar da ya ce wala yuzuru ala ghaibi ahadan illa man irtada min rasulin fa innahu yasluku min bayni yadayhi min khalfihi rasada. To mun faɗi wasu abubuwa da Allah ta'ala ya sanar da shi na gaibi. Akwai ma hudubar da Huzaifa ya ce yayi, ya ce duk abin da zai faru daga nan zuwa tashi kiyama sai da ya faɗe shi. Ma'ana kanun labarai, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi masu mulki iri kaza, bayan su za a yi iri kaza, talaka za su zama iri kaza, malamai za su zama iri kaza, nan gaba 'yan kasuwa za su zama iri kaza. Komai da zai faru a duniya sai da Annabi ya faɗa, amma ba wai detail kamar ne ce bai faɗi wannan darasin da za mu yi a Imam Malik ba, ba su ake nufi ba details ba, muhimman abubuwan da za su faru. Sannan wasu yaƙoƙa da za a yi da nasarorin da musulmi za su samu kafin a yi su ya faɗi, kamar buɗin garin Makka, buɗe Baitul Maqdis, cin birnin Yaman da Sham da Iraq, da al'amura da yawa da Annabi sallallahu alaihi ya faɗa, da wasu masu mulki da Annabi ya magana da gare su mulkin su ya ƙare, mulkin ƙasashen ya ƙare, ba za a koma wani mulki ba. To duka dai Allah tabaraka ta'ala ya tabbatar da abu. Ai bushara da cewa jikansa Al-Hasan dan Ali dan Abu Talib, wato dan ƴarsa Fatima, zai sulhunta manyan rundunonin al'ummar musulmi waɗanda sun kusa su Wato su raba kan al'umma. Bayan wannan sai muka ji wanda kusan shine babi kusan na ƙarshe ko fasali na ƙarshe da muka tsaya a kansa, mai bima na ƙarshe kenan kai, yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ana tsaronsa, ana ji masa tsoro, ana kakkare shi ta ko'ina. Rana guda Allah ya saka mashi aya cewa wallahu ya muka minan nas, ya ce kowa ya tafi, shi ban buƙatar tsaron kowa. Babu mu'jizar da ta kai wannan mai tabbatar da lalle manzo Allah da gaskiya ne, yayi imani da da'awarsa. Domin in mai shakka ne ba zai bari masu tsaro su jaye ba. Akwai labarin Suraka ibn Malik ibn Ju'shum lokacin hijira, wanda ya tasar manzo Allah, manzo Allah sai masa addu'a, ƙasa ta kama shi har sau biyu, ga na uku ya tashi ya ba da gaskiya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan tun ana Makka akwai abubuwa da suka riƙa bayyana ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar alƙawarin da Abu Jahal yayi na cewa wato sai ya taki wayan manzo Allah ya gan shi yana sallah, kuma ya zo yayi niyyar yin haka. Amma Allah tabaraka ta'ala ya gwada mashi wato wata irin wuta a cikin wani irin katon kogo, katon rami, tsiri kaɗan ya faɗa cikinta. Manzo Allah sai ce wallahi da bai ja da baya ba sai ya auka cikinta. To a nan ne Allah ta'ala ya saukar da ayin suratul Alaq, kalla innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Ƙarshe abin da makaranta a wancan karatu shine wato alaƙar manzo Allah sallallahu alaihi da mala'iku da kuma aljanu. Mun faɗi yadda manzo Allah yake da kyakkyawar alaƙa da zumunta da ƙauna da abota tsakaninsa da Sayyidina Jibril alaihi salatu wassalam. Kuma mun ga yadda Jibril wani lokaci yakan gayyato masa wani cikin mala'iku domin su taho tare da shi, kamar lokacin da ya gayyato masa mala'ikan duwatsu, ya ce in kana so duk a rede Makka da mutanenta ko kuma Ta'ifa da suka koro ka. Manzo Allah ya ce a'a, ya haƙuri, Allah zai shiryar da su, bai shiryar da su ba zai fidda masu bautarsa daga cikinsu. To haka su ma aljanu mun ji yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi karatun sallah, suka ji karatunsa suka musulunta, da yadda suka yi alaka har ta kai mai sukan gayyace shi je musu karatu, ya musu wa'azi. Har akwai sanda suka roƙe shi abinci, ya ce to duk inda mumini ya ci nama yadda ƙashi ya bismillah, ku zo za ku isko naman nan ya dawo ku ci. Sannan duk inda dabbar mumini ta yi kashi, wannan abincin zai rikide kuma abinci ga dabbobi. Shi yasa manzo Allah sa ce kan mai tsarki da abu biyu, da kashi da kashin dabba, saboda abincin yan uwanmu ne aljannu da kuma abincin dabbobinsu. Akwai lokacin da kuma wani shaidanin aljani ya taso mu manzo Allah sallallahu alaihi yana sallah, manzo Allah ya kama shi, shaƙe shi, sai da yawunsu suka dararo har suka kawo, har manzo Allah ya ji sanyin su ga hannun shi. Yace na so in daure shi ga wani ginshikin masallaci don cikin dare ne, sai an waye gari yara su zo su yi wasa da abin banza. Sai na tuna addu'ar da dan uwana Suleiman yayi, rabbi firli wa hab li mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. To nan muka kwana, za mu tashi akan fasali na 20 a cikin babi na uku, faslun fi ikhbari ahli kitabi bi sifati sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ce wa min dalail nubuwwatihi wa alamati risalatihi ma taradafat bihi al akhbar an ar-ruhban wal ahbar wa ulama'i ahli al-kutub min sifatihi wa sifati ummatihi wasmihi wa alamatihi wa dhikri al-khatam alladhi bayna katifayhi. Daga cikin alamomin annabtar manzon Allah da hujjojin manzancinsa akwai abin da labarai suka zo bi da bi game da shi na ruhbanawa da ahbarawa. Ruhban malaman Kiristoci kenan, ahbar kuma malaman Yahudawa kenan. Wa ulama ahlul kutub, da malaman addinai daban-daban, min sifatihi, a cikin littafansu da karanta wasu sun faɗi sifofin manzon Allah, wa sifati ummati, sun faɗi sifar al'ummarsa, wasmihi wa alamati, sun faɗi sunansa, sun faɗi alamominsa, wa dhikril khatam alladhi bayna katifaihi, sun ambaci wato hatimin annabta da yake tsakanin kafaɗin manzon Allah guda.
Wanda nama ne ya tsiro ya rubuta sunansa a jikinsa, sallallahu alaihi wasallam. وما وجد من ذلك في أشعار الموحدين المتقدمين من شعر تبع والأوس بن حارثة وكأب بن لؤي وصبيان بن مجاشع وقس بن ساعدة الإيادي، وما ذكر عن سيف بن ذي يزن وغيره. Duk waɗannan da ya zano mawaƙa ne masu tauhidi magabata. Cikin waƙoƙinsu sun faɗi bayyanar manzo Allah na tafe, ga alamominsa, ga sunansa, ga garinsu. وما عرف به من أمره هو ما عرف به من أمره زيد بن عمرو بن نفيل وورقة بن نوفل وإسكيلان الحميري وعلماء يهود وشامول عالمهم صاحب تبع من صفته وخبره. Su kuma waɗannan Zaid ibn Amr ibn Nufail da Waraka ibn Nawfal da Uskulan al-Himyari da malaman Yahuda da Shamul duk sun ba da labarin sifofin Annabi da labarinsa kafin bayyanarsa, kuma labarin ya watsu, wanda a dalilin watsuran na labarin manyan ƙabilun Yaman da Ausu da Khazraj suka yi hijira suka dawo Madina suna dakon jiran Annabi. Afwan, manyan ƙabilun Yahudawa kai suka dawo Madina suna dakon Annabi. Su ne Banu Qainuqa da Banu Nadir da Banu Quraiza. Duka sun zo ne dakon Annabi ya bayyana. Amma lokacin abin da tunanin sun annabin nan zai bayyana gidanmu zai hito. Don haka dai hito gidan yan gari sai suka ce a'a, kuskure ne. Allah kan tun da ya yi Yaƙubu shine Isra'il bai koma annabi ba sai gidan shi, don haka gidan Ismailu ba su annabta. To ya gaya mu? Wama ulfiya min zalika fi at-taurati wal injil, da abin da aka taras a cikin at-taura da Linjila, mimma qad jama'ahu al-ulama wa bayyanuhu, abin da malamai sun tara shi sun yi bayanin sa, wa naqalahu anhuma thiqatu man aslama minhum, kuma abintattu wanda suka musulunta sun cira wannan labaran daga cikin littafan. Misal ibn Salam, Abdullahi ibn Salam, wa ibn Sa'ya, su biyu ne duk kiristoci ne, wa ibn Yamin wa Mukhairiq wa Ka'ab, wanda suke cewa Ka'ab al-Ahbar. Duk waɗannan malamai ne cikin su da sun musulunta kuma sun faɗi lallai bayanin manzo Allah na cikin littafansu. Wa ashbahim, da ire-irensu, mimman aslama min ulama'i yahud, wanda suka musulunta daga cikin malaman Yahudawa. Wa Bahira wa Nastur al-Habasha wa sahibu Busra wa Daghatir wa Asquf al-Sham wal Jarud wa Salman wa Tamim ad-Dari wa Najashi. Duk wa'annan su kuma kiristoci ne da su ma malamai ne sun ba da labarinsa. Wa nasara min al-Habashati, da malaman kiristocin Habasha, wa saqifa Najran, da fada-fada na birnin Najran, gairu mimman aslama min ulama'in nasara, malaman kiristoci suwa da suka musulunta da dama sun ba da bayanin cewa sun gan shi a cikin Linjila. Wa qad itarafa bi dhalika Hiraq, sarkin ƙasar Roma, shugaban kiristocin duniya na wannan lokaci, ya yi ikirari da wannan. Wa sahibu Roma, wanda shine shugaban ƙasar Roma, aliman nasara. Heraklu wa sahibu Roma su biyu ne, aliman nasara wa ra'isahu, wanda su ne manyan malaman kiristoci na zamaninsu kuma shugabanninsu. Wa Muqawqis sahibu Misr, shi ma basarakin Misra, kiristanci ake lokacin, Ƙibtawa duk kiristoci ne, shugabansu Muqawqis. Wa shaykhu sahibuhu wa ibn Suriya wa ibn Akhtab wa akhuhu Huyay ibn Akhtab kenan da ɗan uwansa Ka'ab ibn Huyay ibn Akhtab da waye ibn Akhtab na biyu, wa Ka'ab ibn Asad wa Zabir ibn Batiya wa ghayruhum min ulama al-yahud. Su wa'annan ba su musulunta ba, amma sun yi ikirari da gaskiyar manzo Allah, sun faɗi ba su da ebinsa. Mimman hamalahu al-hasadu, wanda hasara ta ɗauke su, wan nafasatu, da ji da kai, suna jin su 'yan daraja ne, za su bi wanda bai kai su ba ga tunaninsu.
Alal baqai ala shaqa, suka zaɓi zama 'yan wuta. Wal akhbaru fi hadha kathiratun la tanhasir. Malaci labarai irin waɗannan jefi jefi daga wurare daban-daban an ba da labarin Annabi a littattafan da suka gabata. Wannan labari ne da ba a kusan a kiyaye shi. Faslun fi ma zahara min ayatin qabla an-nubuwati wa ba'daha. Wasu kaɗan daga cikin ayoyin da suka bayyana na annabta tun kafin annabtar da bayanta. Wa min zalika ma zahara min al-ayati inda maulidihi. Akwai ayoyin da suka bayyana wurin haifin manzon Allah ingantattu. Wa ma hakatu ummuhu, da abin da mahaifiyarsa ta ba da labari, wa man hadarahu, da waɗanda a halarci wurin, min al-ajaib, da abubuwan mamaki. Wa ma ra'atu min an-nur alladhi kharaja ma'ahu inda waladati. Wannan da kansa Annabi sallallahu ya faɗa, ya ce mahaifiyata da ta haife ni ta ga wani haske wanda ya haska mata haske da ta ga ƙasashen waje. Wa ma ta'arrafat bi Halimatu wa zawjuha dhi'rahu min barakati, da abin da Halimatu Sa'diya da mijinta suka gani na albarkatun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gida na bushe duk yayi ni'ima. Wa dururi labaniha lahu, da yadda nononta bai da yawa amma da manzo Allah ya fara sha yayi albarka. Wa labani sharifiha, da kuma nonon wato dabbar ta ma da take kiwo. Wa khasbi ghanamiha, da yadda tumakinta suka yi ni'ima. Wa sur'ati shababihi, da yadda suka ba labarin manzo Allah yana girma da sauri, samartaka sana bayyana da sauri. Wa husni nash'atihi, da kyawun tashin sa, bai tashi da muguyar ɗabi'a ko guda irin wadda ƙanana yara kan yi. Wani yaro zai tashi da ƙarya, wani da sata, wani da tsegumi, wani da yawan kai ƙara da gasu nan dai. To shi babu abu guda na illa wanda manzo Allah ya tashi da shi. Kaga duk wannan alamomi ne na wuri-wuri wanda suka sa aka fara tunanin wannan fa yana da sha'ani a nan gaba. Wa min zalika hirasatu samai bishuhubi, akwai tsaron da aka yi sama da yula ta wuta, duk aljanin da zai shaƙu labari sai a hana mishi. Wa qat'i rasd shayatin, da yanke farautar labaran da aljanu suke yi. Wa man'ihi mustiraqa sam, da yadda aka hana su jin labarai. Wa ma nasha alaihi min bughd al-asnam, da kuma irin tashin da Annabi yana kyamar gumaka. Wal iffati an umuri jahiliyya, da yadda ya kame kansa daga al'amuran jahiliya, duk abin da annawa wuta da sharholiya da irin su shaye-shayen giya da fitinan mata da sauransu, duk manzo Allah bai tashi da ko guda ba sallallahu alaihi wasallam. Ya ce sau guda aka sa mai sha'awar kaɗe-kaɗen gargajiyarsu, sai ya ce yanzu yana gona, ya ce da na shigo gari zan ta yi, yana biyu ƙanshin gari na bugo shi sai bacci, sai kwanta gina wani icce ya yi bacci sai da an ka gama sannan ya tashi, bai je ɗin ba bale ya gani. Allah ya hana, don Allah bai so ya cakuɗa da duk wata harka ta jahiliya. Kuma khassahu Allah bihi min zalika, da abin da Allah ya keɓe shi da wannan, wahamahu, ya kare shi, hatta fi sitrihi, har daga suturarsa, al'aurarsa ma sadda matasa na bayyana al'aura ba illa ba ne, Allah ya kare shi daga wannan. Fil khabar al mashhur inda bina al Ka'aba, wurin ginin Ka'aba, sadda zanin sai so ya faɗi, sai Allah ta'ala ya hana wannan. Idh akhadha izarahu liyaj'alahu ala atiqihi, ya jawo mayafinsa yana so ya ɗora shi ga wuyansa, liyahmil alayhi hijara, don ya ɗora masa dutse. Wa ta'arra, a dalilin haka sai ga al'aurarsa za ta bayyana. Fa saqata ila al-ardi, sai ya faɗo ƙasa, hatta radda izarahu alai, har sai da ya mayar da mayafinsa. Wa al'aurar sama Allah na kishin ta bayyana tun yana saurayi. Wa min zalika izlalullahi lahu bil ghamami fi safari, akwai yadda Allah ya riƙa yi masa inuwa da giragizai wurin tafiyarsa. Min zalika tahbibul khalwati ilayhi, sannan da yadda aka sa masa sha'awar keɓanta, ya khalwa, ya keɓe daga shi sai kansa, kuma a cikin daji, kuma a cikin kogo, a saman dutse.
Hatta uhiya ilai, yana irin ka haka har da aka yi masa wahayi. Summa ilamuhu bi mauti wa dunuwi ajali. Sannan da ya zo ajalin sai kusa, aka sanar da shi, aka sauka masa da ayoyi na ƙarshe-ƙarshe da surori na ƙarshe-ƙarshe. Allah ya sanar da shi, ya kuma faɗa wa mutane cewa tsakanin mimbarinsa da ɗakinsa na ɗakin na Aisha fadama ce daga cikin fadamu aljanna. Wa takhyiri lahi law inda bautihi, duk da Allah ya bashi zaɓi sanda zai mutu. Suna zaune ana fira, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wani bawan da Allah ya bashi zaɓi tsakanin duniya da fadar Ubangiji, amma fa ya zaɓi fadar Ubangiji. Sabai suna ta dariya, sai da Abubakar ya fashe da kuka. Ba su gane ba, sai ya gurfana ce mun bashe ka da iyayenmu da mata da maza. Manzo Allah, kar ka rabu da mu. Sannan suka gane wai wannan magana shi annabi da kansa yake. To shi ko saboda kusanci da manzo Allah, ko kyalla ido manzo Allah ya shi ya sa abin da yake nufi sallallahu alaihi wasallam. Ya fito ya magana. Wa mashtamala alaihi hadithul wafati min karamati wa tashrifi, da abin da labarin mutuwa sai kunsa na karamomi da daraja, ila ma zahara ala ashabi min karamati wa barakati, abubuwan da suka faru ƙarshe ƙarshen rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku karanta su a farkon littafin Kaddara ta Riga Fata. Abubuwa ne masu ƙara tabbatar da daraja da girma da ƙaramin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Faslun fi kauni mu'jizatihi azhara min sa'iri mu'jizatir rusul. Malaci wannan fasali zai magana game da yadda mu'jizojin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun fi bayyana fiye da sauran mu'jizojin annabawa. Ina so a sa ta caji ne don wannan littafin zai shafe nan da kaɗan. Na cimma shafukan da sun shafe. Kuna da shi kuma shafin 153, 152 da uku da huɗu duk sun shafe a wuri ko ina. Da zo nan ni ɗaya da karatu. A'a, ai duk sun, ina jin daga mai bugawa ne. To wannan ba ta yi caji ba, kuma duba ta da kyau. Eh, bai. Wa mu'jizatu nabiyina sallallahu alaihi wasallam sun fi bayyana akan mu'jizojin sauran annabawa wuri biyu. Ahadihima kasratuha, na biyu shi mu'jizojinsa yawa gare su. Annabi Musa mu'jiza tara aka bashi, tis'a ayatin bayyinat ko biyu, kama alif lam mim, kalma ɗaya ce. Wal haqqu ma zakarnahu awwalan, ce abin da yafi zama gaskiya shi abin da muka faɗa tun da farko, cewa sura sukutum ake nufin ana ijazi da ita, ana ƙalubale da ita. Don haka ina tsaye kalkausar da abin da ya fita yawa. Don me ya ce haka? Ya ce liƙaulihi ta'ala fa'atu bi suratin min misli. Allah bai ce fa'atu bi ayatin ba, fa'atu bi suratin min misli, ku zo da sura irinsa in kuna iyawa. Fa huwa aqallu ma tahaddahum bihi, wannan shine mafi karanci abin da annabi ya yi musu ƙalubale da shi. Ma'a ma yansuru hadha min nazarin wa tahqiqin yatulu basru, ce tare da abin da zai karfafi wannan na bincike da tahqiqi wanda ya an ci a shimfiɗa shi labari zai tsawo. Kenan mu'jizar manzo Allah ta fi ta sauran annabawa ta fuskar yawan mu'jizojin. Alwajhu thani wuduhu mu'jizati sallallahu alaihi wasallam, wato zaman mu'jizojinsa duk ƙarara suke. Fa inna mu'jizatir rusuli kanat bi qadri himami ahli zamani, ya ce domin mu'jizojin annabawa kowa ana bashi ne daidai irin himman mutanensa, wa bi hasbil fanni alladhi sama fihi qarnu, da kuma irin abin da mutanensa suka fice da shi. Kaga mutanen Annabi Musa da suka kware ga sihiri, sai aka bashi me? Sai aka bashi sanda wanda tana wani abu mai kama da abin da suke. Shi ne ce falamma kana zamanu Musa ghayatu ilmi ahlihi sihru, da yake zamanin Annabi Musa kolin abin da suke tinkaho da shi shine sihiri. A ai gashi nan aka kawo. Ba'asa ilaihim Musa bi mu'jizatin, sai Allah ya ki Annabi Musa da mu'jiza tushbihu ma yad'una qudratahum alai, ta yi kama da abin da suka ce suna iyawa, amma kuma aka musu din abin da ba su iyawa, tunda sun jefa sandunansu sun zama macizai.
Ya jefa tashi duk ta haɗe macizansu, to ya za su yi? Ai shi sa Fir'auna ya ce, to na gane, ashe ma shi mai gidanku ne, ban sani. Innahu lakabirukum alladhi allamakum as-sihra. Faja'ahum minha ma kharaqa 'adatahum. Sai Annabi Musa ya zo musu da abin da yake ce al'adarsu. Walam yakun fi qudratihim, abin da ba su da ikon yin sa. Wa abtala sihrahum, ya lalata sihirinsu. Wa kadhalika zamanu Isa aghna ma kana at-tibb. Zamanin Annabi Isa abin da ake tinkaho da shi ilimin lafiya, likitanci, harkan magani, wato da doktoci da pharmacist da me ake kiransu, masu haɗa magunguna iri-iri. Wa aufaru ma kana ahluhu, kuma mutanen Nabi Isa sun fi kowa wannan. Faja'ahum amrun la yaqdiruna alayhi. Zaka ce musu, to ga wani abin da ba ku iya. Wa atahum ma lam yahtasibuhu, ya zo musu da abin da ba su tsammanin sa. Min ihya'il mait, kai mara lafiya kaka ba ciwo warke ko, to matacce an ce mai tashi ya tashi, kai ma kai haka. Wa ibra'il akmahi wal abrasi, kuturu da mai kasbi an sa sun warke, maganin da ba su da shi. Kaga yau duniya ba ta da maganin leprosy, sai dai kiwa. In ana gudun kamar an ga alamun wasu ƙwayoyin cuta suna bayyana da ke haifar da kuturta, a yi maza a yi rigakafi don kakku zan kutare. Amma duk wanda ya zan kuturu babu sauran magani. To su Annabi Musa zai shafa su, sai hannayen su miƙe, fuskar ta miƙe, jikin yayi kyau. Kaga an wuce su kenan. Duna mu'alajatin wala tibbin. Kuma da haka kawai magana zai yi, ba taɓawa zai ba, ba magani zai bayar ba. Wa haka za sayar mu'jizatul anbiya, haka sauran mu'jizun annabawa, kowane ana ba shi mu'jiza ne daidai zamaninsa da mutanensa. Thumma inna Allah ta'ala ba'atha Muhammadan sallallahu alaihi wasallam. Sannan sai Allah ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa jumlatu ma'arif al-arabi wa ulumiha arba'atun. Larabawa abin da suke tinkaho da shi da ilmominsu abubuwa huɗu ne: albalaghatu wash-shi'ru wal khabar wal kahana. Na farko balaga, tsara magana, kyakkyawan zance. Wa shi'ir, waƙa. Mutum bai taɓa rubutu, bai taɓa karatu ba, ƙila ma makaho ne, amma ya ƙaga baiti 150 nan take zama guda. Kuma in ka ce maimaita sai maimaita, in ma ka ce kasu da ƙarshe zuwa harko sai. Wal khabaru a nan kamar yana nufin khitaba, iya ba da labari da tsara magana. Wal kahanatu, da kuma bokanci, wanda suna bana suka shahara. Fa unzila alaihi alquran, ko fa anzala alaihi alquran alkhariqa li hadhihi alarba'ati fusul. Sai Allah ya aiko mu annabi su da Qur'ani da duk ya rusa waɗancan abubuwa huɗu, ya sha mali su da abin da kake takaba da shi, ya zo da abin da ya fi shi. ثم بقيت هذه المعجزة الجامعة ثابتة إلى يوم القيامة. Sannan mu'jiza ta tabbata, ta wanzu, ga ta gamammiya, ta tabbata har ranar alkiyama, don ga ta nan muna karantawa yanzu ma mun ta da sallah ita za a karanta muna. Bayyinatul hujjati li kulli ummatin ta'ti, ga hujjar ta karar ga duk al'ummar da ake. Kaga ko wannan yana da bambanci da sandar Annabi Musa da yanzu ko wanda ya ga wanda ya gane ta ba mu gani ba, ko ba ka ba? Kai ko hoton ta ba yau a duniya ba, ko akwai shi? To Qur'ani kaga shi yana. Wasair mu'jizatir rusul, wasair mu'jizatir rusul inqaradat bin qiradihim. Sauran mu'jizojin annaba sun kare da kare wasu. Wa udimat bi adami zawatiha, an rasa su tunda aka rasa masu su. Da an ce Annabi Isa addu'a yake kawarki, ko ya ce mace tashi, da izinin Allah ya tashi. To sadda Annabi Isa ya gushe fa, shikenan babu ta. Ya ce wa mu'jizatu nabiyina sallallahu alaihi wasallam la tabidu wa la tanqati. Muku mu'jizar annabi mu ba ta karewa, ba ta yankewa. Wa ayatu tatajaddadu wa la tadmahil. Ayoyinsa sabunta suke yi, ba su lalacewa.
ولهذا أشار عليه السلام بقوله: ما من الأنبياء نبي إلا أعطي من الآيات ما مثله آمن عليه البشر. Manzo Allah ya ce duk wani annabi daga cikin annabawa an ba shi ayoyin da wato irin suke sa mutane su yi imani. Wa inna ma kana alladhi utitu wahyan awhahu Allah ilayya, ni kuma abin da Allah ya bani wahayi ne min. Fa arju anni aktharuhum tabi'an yawm al-qiyamah, ina fata in fi su yawan mabiya ranar alkiyama. Saboda me? Saboda shi wahayi ci gaba yake, kuma ga muna ta yawaita ko kuma muna haifo masu yawaita al'ummarsa, kuma haka har tashin kiyama. وقد غاب عن بعض العلماء وجه ظهور آياته على سائر آيات الأنبياء. Yace wani cikin malamai ya kasa gane ta ina ne ayoyin annabinmu, mu'jizojinsa suka wuce na sauran annabawa. Hatta ihtaja lil uzri an zalika bi dikkati afhamil arab, har sai da ya buƙaci ya ba da hanzari da kaifin fahimtar Larabawa wa zakai albabiha, da wato tsananin ganewarsu, wufuri uquliha, da yadda tunaninsu da kwakwale suke da girma na hankali. Wa annahum adrakul mu'jizata fi fitnatihim, kuma ya ce sun gane mu'jizan ne da haƙi da hankalinsu. Waja'ahum min dhalika bihasabi idrakihim, kuma gwargwadon abin da suke riska na wannan shi ya zo musu. Wa ghairun min al-qibt wa bani Isra'il, amma banda su Larabawa, wasu wanda ba su ba kamar Qibtawa mutanen Misra, wa bani Isra'ila da Yahudawa, wa ghairuhum da wasu irin munan Afirka, lam yakunu bi hadhihi sabil, wai ba su iya gane mu'jizar Alqur'ani. Shi malai yana sai ya ce wannan ba magana ba ce, domin ko yanzu nan Ibo in ka karanta masa Alƙur'ani tilawatan zai ja kama jikinsa. Ƙabila ce ta jikin ƙabilun Najeriya. To haka duk wata ƙabila wadda ba Balarabiya ba, in ka karanta Ƙur'ani zai mata tasiri. Ban ce Hausawa ko Kanuri ko Fulani, saboda su cikin Ƙur'ani suka tashi. Wanda bai tashi cikin Ƙur'ani ba, kana karanta mishi zai ji wani bambanci. Yace bal kanu min al-ghabawati wa qillati al-fitnati bihaythu jawwaza alaihim Fir'auna annahu rabb. Sunan mutane suna kallon cewa wai in ka cire Larabawa, mutanen duniya wawaye ne, marasa basira ne, shi ya sama suka yadda Fir'auna ubangijin su ne. To lalle wanda suka yadda Fir'auna ubangijin suka iya kawo ta. Mutumin da an san da aka haife shi, cikin ku akwai wanda ya girme shi, akwai wanda ya san auren uwar shi da uban shi, to ya zama ubangijin ku? وجوز عليهم السامري ذلك في العجل بعد إيمانه. Su waɗancan ƙibtawa sun yadda Fir'auna ubangijinsu, su kuma Yahudawa sun yadda Musa Samiri ya kawo ɗan maraƙi, ya ce shi Allah, suka yadda. Kaga duk wauta a fili take. Wa abadul masiha ma ijma'ihim ala salbi, suka bauta ma Annabi Isa tare da sun haɗu akan cewa gicce shi aka yi mutu. Amma Allah ya ce wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahu. Ƙarya ne, ba su kashe shi ba, su gicce shi ba, an dai kamanta musu. Amma wanda ya yadda ya kashe mutum, mutumin nan ya mutu, kuma da yana bautar wanda ya kashe ɗin nan, kaga ai wautar ta kai wauta. فجاءت من الآيات الظاهرة البينة للأبصار بقدر غلظ أفهامهم ما لا يشكون فيه. Zaka sai aka zo musu da ayoyi bayyana ƙarara wanda idanu ke gani, gwargwadon kaushin fahimtar su da abin da ba za su shakka ba. Wa ma hadha fa qalu lan nu'mina laka hatta nara Allah jaharatan. Tare da haka suka ce kai ba mu yadda sai mun ga Allah ga hili ƙarara. Su mutanen Nabi Musa kenan. Walam yasbiru ala al-manni was-salwa, aka ba su ‘yan shila da alkaki na aljanna, suka ce ba su iya haƙuri da shi. Kawai daga ka ci naman tsuntsayen aljanna sai ka ci alkaki, Sai ka sha ruwa. To ina su albasa, ina su wake, ina su yalo, ina su gawasa? Kun ga abinci ba daɗi. Samun wuri ko? Wastabdalu alladhi huwa adna billadhi huwa khair. Suka hurhura abin kware sun ka anshi mu. Wal arabu ala jahiliyatiha aktharuha ya'tarifu bis sani. Yace su dai Larabawa ko sai da suna jahiliya da yawan su yadda da Allah. Kalma as-sani anan ya amfani da falsafa, kalmomin falsafa. Allah bai kira kansa sani, amma dai Allah suke nufi ana wanda ya kage duniya. Ya kuwa ce bil khaliq ko bil bari, su sunayen da Allah ya amfani da su. Wa inna ma kana tataqarrabu bil asnam ila Allah zulfa. Su dai sun kasance ne suna neman gumuka su kai su ga Allah. Da kayan bauta ma Lata, ba a yadda Lata Allah ce ba, amma wai Lata tana da matsayi wurin Ubangiji, don haka ta wurinta ake bi a sabiyan buƙata ga Ubangiji. Wa minhum man amana billahi wahdahu min qabli ar-rasul sallallahu alaihi wasallam. Shi su akwai da imani da Allah shi kadai, bai bauta kowa tun kafin bayyana manzon Allah. Bi dalili aqlihi wa safa'i lubbihi. Hankalinsa ya gwada masa bai kamata ya bauta ba gumaka ba. Kawai Sayyidina Usman bai taɓa bauta gumaka ba, Sayyidina Abubakar haka, wasu ba taɓa bauta gumaka ba. Walamma ja'ahum ar-rasul bi kitabillah, lokacin da manzo Allah ya zo musu littafin Allah, fahimu hikmatahu, sai suka gane hikimar Qur'ani. Wa tabayyanu bi fadli idrakihim li awwal wahdatin mu'jizatahu. Tashin fari saboda ƙarfin basirar su suka gano mu'jizar manzo Allah. Fa amanu bi, suka imani shi. Wazdadu kullu min imanin, kullu ana ƙara saukar da Qur'ani suna ƙara imani. Wa rafadu dunya kullaha fi suhbati, suka bar duniya gaba ɗaya don sun zaɓi abotakarsa. Wa hajaru diyarahum wa amwalahum, suka ƙaurace ma gidajensu da dukiyansu. Wa qatalu aba'ahum wa abna'ahum fi nusrati, wurin taimakon Annabi wasu sun kashe ubanninsu, wasu sun kashe 'ya'yansu. To da nan ne ni na ɗauke kuma haka ko?
Ko PDF ɗin da aka bashi na gaba ɗaya ba, PDF ɗin.
To bari in gano ni.
Inda ko shi ina shi ne
PDF ɗin mu gobe ne.
Yana turo mana sai an yi shafin ta.
Wai ko gobe ne ka
150 da nawa?
152.
A kona haka yake, duk ya shafe. Shi ne asalin ma wanda ai da gare shi muka yi.
Gare shi aka yi.
To ina na asali? Ba muktasar ba ne.
Ya kai
To ina yake? A to ai mun ma zo ƙarshe a nan sosai kuwa. Wato wannan shafi ba ta abin nan bace, ya za kismu lafiya lau, duk abin da ya shafi nan dama babu shi, babu shi. Da haka mun ƙare fasala. Abin da kawai babu a nan alƙismu sani, ɓangare na biyu na littafi. Kaga kenan yau mun kammala ɓangare na farko, daman ɓangare biyu ne: sanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan sanin haƙoƙinsa. To alƙismu sani fi ma yajibu alal anami min huquqihi. Qala al-qadi Abu al-Fadl waffaqahu Allah, wa hadha qism. Don haka daidai muke kwanan nan, ba mu cika kwaminti 40 ba, mu tsaya haka 41. Ni kun ka ce mu tsaya?
Lokaci akwai masu lalurori.
Mun san wanda tun babu lalura suka kira ta cin musu. To shi kenan, bari mu kwana nan. Allah ya mana muwafaka. Akwai wani dan event da za a yi Abuja rana ita yau. A 22nd, 22nd ko?
Shin ɗaya ne ba da biyu ba? Ka diba takardar? Kagan duk da tiket da na sai 21 sai ashe ba daidai ne. Saboda haka mako mai zuwa insha Allah Malam Hassan zai zo ya muku karatu. Ni kuma zai ƙoƙari su mu samu ko karatu biyu ko uku kafin tafiya aikin hajji in Allah ya so. Allah shi mana muwafaka. Allah ya sa manzo Allah ya zama cici gare mu. Allah ya ƙara gane da mu haƙoƙinsa ya ba mu ikon kiyaye su. Allah ya sa mu cikin mabiyansa nagartattu waɗanda yake alfahari da su. Ilimin da muke karantawa Allah ya sa ya amfane mu. Abinda ba mu sani ba na ilimi mai amfani Allah ya ilmantar da mu. Allah ya ƙara mana himma wajen zaƙulo da bayyano wato darajoji da albarkatu na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam don al'umma sa ta gane shi. Kuma domin mu ba shi kariyar da ta wajaba mu bayar ga mai gida nagartacce irinsa daga jefe-jefen masu jifa da ƙazarce-ƙazarce masu ƙazafi da tuhumce-tuhumce masu tuhuma, musamman na turawa ɗin cirani waɗanda suka sa riga ilimi suka suna zagin manzo Allah, suna zungurar martabarsa da mutuncinsa. Wajibin mu ne mu zama masu kiyayewa da kariya a gare shi. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Bayo kan in akwai tambayoyi ko biyu ko kuma akwai fili sai mu ba da dama. Ba ku shirya ba don mu saba ba da wannan damar. Na tambaya kake? To sai mu dakata nan. Allah ya mana muwafaqa.